Saboda haka bana jin komai, bana shakka komai. Ni dai abin da nake fata, Allah ya sa mana imani a zukatanmu. Abin da nake fata, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. In na mutu gobe ma na gode Allah.
To me wannan murya dai yanzu hakan gashi nan a kwance nan cikin makarashi.
Kansa ke su. Duk wanda ya ce ya dogara ga wani yanzu ba Allah ba, wallahi ya asara. Duk wanda ya dogara daga wani ba Allah ba, ya yi asara.
Attajirin nan ne da ya fi kowa kuɗi da dukiya a garin shi, amma yau yana a inda ba kwabo ba ahu, bare dala da fan a jikin shi. Yau ya kwan a inda ba fulo da katifa, ba abin fifita bare wata fanka, ba ko a ci balbal bare lantarki, duk da da a baya duk ƙasar da za ya je a duniya da gidan shi.
Ina da gidana a Jidda inda nake a zaune, ina da gidana a Makka, ina da hotel ɗin da nake sauka a Makka, a Madina, ina da gidana a Dubai, ina da gidana a Cairo, ina da gidana a Ingila.
Wannan ya ishe ka kai da ni da duk fukara'u ya zan mana aya. Ko da dai shi agun Ale Aminu za a ce Ubangiji yana ƙaunar shi, don gashi ya cika masa burin da duk yake biɗa a gare shi. Ya kai cikan wa'adin zama na duniya a sadda shi ya nemi ya batta, sannan ya batta sadda al'umma ta duniyar take ƙaunarsa. Sannan uwa uba ana shirin binne shi can Madina inda nan yake ta son a kai kushewar tasa. Ga shi ga ma'aikin Allah.
Saboda haka bana jin komai, bana shakka komai. Ni dai abin da nake fata, Allah ya sa mana imani a zukatanmu.
To wai, Ale Aminin nan cikin hali na ɗan adam da me aka san shi?
Saboda haka ina ga muku na yanzu ni dai a kaina wallahi nafsi nafsi nake yi, Allah nake so in gama lafiya. Ba ina yi in da gaske nake Allah ya sani, in ba da gaske nake ba ma Allah ya sani.
Yau ɗinki rabi jana'iza rabi ya zo a kashedi. Duniyan nan tamu lallai ta rashi na bawan Allah.
Baba yana a cikin waliyan farko, yana a cikin waliyan yanzu. Kana yana a cikin kushaffan farko, yana a cikin kushaffan yanzu.
Muna somawa da sunan Allah da sallama salamu alaikum tare da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ahli Muhammadin wa sallim. Yakubu Musa Fage ke ma jama'a lale marhaban cikin shirin Rigar Kaya mai lakabin a saki a soki a cire kiyaye abun kumya, Rigar Kaya Eldata. Shirin da bisa tanadi ke samar da wani daɓe da ke marabtar ra'o'in 'yan siyasa da fashin baƙin lamuranta a ƙoƙarinmu na tallafefeniya da dirkan mulkin nan na demokuraɗiyya mai cikakken 'yanci tare da baka damar faɗin faɗa da tsarin ya tsakura maka hamma da yin tasau tsakanin mai mulki da waɗanda ake wa mulkin, uwa uba da ƙoƙarin kare muhibban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sassa na 39 da na 22 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ma kashi na 19 na 'yancin faɗin albarkacin baki na duniya. Da su da mu da ku muke kafafa.
Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba.
Za kuma a dinga ji da ganinmu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok. Idan ka sa adireshin Lumana Radio International, a nan ɗin za mu dinga jin junanmu. Da yake kuma yau kin Mande ce ranar farko a ƙirgen makon aikin tebur bayan hutun ranakun ƙarshen mako? Muna du'ayin Allah shi ci gaba da taya mu a noman nan namu, ya ƙara kiyaye gabanmu da ma bayanmu, ya ƙara tsare damanmu da ma haunanmu, ya ƙara tsare ta waɗannan tamu da alƙalaminmu, ya daɗa yalwata furta gaskiya a koda yaushe a harshen nan namu. Allah kakkabar hawa da yi wa duk wani ƙato ɗa'a, si mana linzami ya ɗabiya. Allah ka amsa mana, albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallahu. Malam an rashin mutum da ba tamfarsa. Fatanmu ma a samu wanda ya fi sa, amma dai, to, ba a ɗauke tsammanin falala daga Allah, shi kuma Allah dama ba abin da za a ce ya kasa. Ya Allah ka ba mu wanda ya fi ɗan tatan nan. A ce dai attajiri kamar sa, mai dukkiya kamar sa, ba ta ƙwaya ba, ba ta hoda shedan ba, ba ta wawura ba, ba ta shan jini ba ko kolaya. A'a, zallar dukkiya ta tijara da harkokinsa.
Samun irinsa ƙila sai a can irin ƙasar Saudiyan. Ka san fa tsabagen duk yadda ta yi lugub a hannunsa, shi ba ƙasar da za ya sa ƙafarsa ba gidan kwanansa. London da kake faɗa da Amurka, Jamus ko Faransa, Qatar, Yaman da Daulatul Arabiya, ba a batun ƙasar Saudiya, ɗanta tana da gidansa.
Saboda haka ba na shakkar wani duk yau in zauna ina ka samu kaza, ba zan iya bashi amsa ba. Ina da hali na yanzu, ina da gidana a Jidda inda nake a zaune, ina da gidana a Makka, ina da hotel ɗin da nake sauka a Makka, a Madina, ina da gidana a Dubai, ina da gidana a Cairo, ina da gidana a Ingila. Ba na neman izinin kowa, ba kasu kuɗin kowa na saya ba. Saboda haka ba na jin komai, ba na shakka komai.
To bare irin su Saliyo da Burkina Faso, ka je ka can ƙasar su Idi Buzu ka dangana da Bamako, ɗanta tana da gunzama idan ya leƙa. A ran nan fa kwanan nan a ambaliyar garin su Shatima, kana gani miliyan 1000 ya ba su su gudunmawa ya tashi ko a jikinsa. To me irin wannan ƙarfin dukkiyar kuɗi da gwamnati ma da kanta ke ciyo rancensa, wai shine yau a kwance gashi nan cikin makararsa ake shirin sa shi a ramin da ba fulo da katifa. Dan a yadda da aka tsara, da tuni ma an saka hicen cikin kabarin zan. Kai, malam kai ta kanka mauti Israel wallahi. Shi yasa mai kuɗi ko mai sarauta kowane ya ji tambarinta sai ya firgita dan amanta, dan sabida sanin halinta, ita ba kararta lafiya ba. Wato, mutuwan nan ta Ali Aminu mai kuɗi na garinmu sai ta tuna min da kissar sauna kira mani shashasha in kaga sakare ku taho tare da Malam Abubakar Imam ya ban labari. Kuma bara na ba ku zan faɗo shi yadda ya banin. Ya ce wata rana wani bahaushe wai shi wawa za shi fatauci sai ya bi ta ƙasar Yarbawa. Wawa baya jin Yarbanci, mutanen da ya tara a wannan gari su kuma ba su jin Hausar shi. Amma wai duk da wannan wawa bai lura ba. Yana cikin tafiya ya kawo ƙofar gari sai ya ga wani ƙaton garken shanu fari fat suna kiyo. Wawa ya yi mamakin wanda ke da waɗannan shanu masu yawa haka, sai ya tambayi wani mutum nan ƙofa ya gaya masa wai shin waɗannan shanun wane ne. Mutumin nan baya jin Hausar wawa, don haka ya amsa mai da Yarbanci ya ce ni ban ji ba. Wawa da ya ji hakan tsammani yake ni ban ji ban sunan mutum ne kuma shi ne mutumin da ke da shanun. Don haka wawa ya ce ni ban ji ba, lalle yana da sukuni. Ya wuce ya shiga gari sai ya kai ga wani babban gida. Ya ɗaga kai ya ga lalle gidan nan ya amsa sunansa, sai ya ce da wani yaro da ke nan ƙofar gidan, don Allah samari, wake da wannan babban gida haka? Yaron shi ma baya jin Hausar wawa, don haka shi ma nan sai ya amsa mai da harshen Yarbanci ya ce ni ban ji ba. Da wawa ya ji hakan sai ya ce kai, ba shakka ni ban ji ba, ba wanda ya fi shi sile a garin nan. Wannan irin gida sai ka ce na sarki, da ganin wannan ai ko ba a gaya maka ba, ka san lalle wajen nan sile ya zamna da gindinsa. Ya haura takalmansa ya shige faram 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 har bakin kogin garin. Yana zuwa sai ya tarar da wani jirgi ya zo ana tafid da kaya daga cikinsa. Wawa ya dubi kaya ya ce, "O, wannan jirgi ya yiwo kaya, ya yiwo wa kai ne lodi." Sai ya dubi wani nan kusa gare shi ya ce, "Ɗan uwa, do Allah duk kayan nan na mutum guda ne?" Shi ma wannan da wawa ya duba ya yi wa tambayayi bayan rabe ne da baya jin Hausar shi, don haka shi ma sai ya amsa masa da ni ban ji ba. Da wawa ya ji haka sai ya riƙe baki ya ce, Masu gari, haƙiƙa ni ban ji ba ya huce haushinsa. Ina ma Allah zai sa in gamu da wannan mutum ko wajen adansa ma in more wa idona." Sai ya ɗan zamna ya huta, ya ɗebi ruwa ya sha, ya kama hanya zai wuce. Ya kai ƙofar gari kenan sai ya ga wani matacce an ɗauko shi za a kai shi a rufe, waɗansu na ta kukan rasuwar tasa. Wawa ya tsaya yana duban su. Tausayi ya kama shi, ya matsa wajen wata tsohuwa, ya ce mata, "Baiwa Allah, wane ne wannan ya riga mu gidan gaskiya?" To wannan tsohuwar ita ma ba ta jin Hausar shi, don haka sai ta dube shi ta amsa masa da ni ban ji ba. Wawa da jin hakan sai ya dafa kai ya ce, "Allah mai girma, Ka san kau kowa samun nan na duniya ya ruɗa, to ya shiga uku. Dan Allah dubi irin abin da ni ban ji ba ya tara, gashi yanzu ya zama sai labari, kamar da ɗai duniya ba a halicce shi ba. Cikin duk abin nan da ya tara, dibi ɗan ƙyallen da za a kai shi da shi a sashi a rami. Tun da yake al'amarin nan haka yake, to ni yanzu me ya ruɗe ni hadda na baro daga gida don rashin wadatar zuci? Gashi Allah bai hana mana abin da zan ci ba. Wato ba abin da ya fiddo ni daga gida sai in samu abin alfahari na ƙara saɓo. Allah ya kiyashe mu da aikin shaiɗan. Na gode Allah da ya kawo ni nan garin na samu gargaɗi daga al'amarin ni ban ji ba. Ba sauran abin da ya fi a gare ni sai in koma garinmu in dangana da ɗan abin da Allah ke bani a wajen gonata. Dama an ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah.
Duniya na bani dariya kullum.
Me ka gani?
Duniya na bani dariya, ba duniya ba ka bani dariya. Sha'anin duniya nake gani kullum al'amarin ta na zama wani sabo.
Sahari tana sake kala.
Duba ga wani na baran fura, kuma ga wani baya son fura. Duba ga wani na baran tuwo, kuma ga wani baya son tuwo. Duba wancan ya game biyu shi dai.
Kowa ya so shi kai.
Wato, duk da dai wawancan da sunan wawan ya fito a kisar da Abubakar Imam ya bamu. Amma in ka lura sai ka tadda ya fi mai hankali hankali wajen yi wa kai tunanin mafita da ɗaukar aya. To kai ma kyautuwa ya ka zama iwawa wancan a wannan mutuwar ta Baba Aminu.
Zancen rayuwa dai ni ba ta wugina, ba ta dame ni ba. Abin da nake fata, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. Rayuwa dan ka haifi ɗa ko ya ko wa ko ƙani, kowa ta kansa yake so. Duk wanda ya ce ya dogara ga wani yanzu ba Allah ba, wallahi ya asara. Duk wanda ya dogara daga wani ba Allah ba, ya yi asara. Ko ɗanka, ko uwarka, ko ubanka, ko matarka, ko wanka, ko ƙanin, kowa nafsi nafsi yake. Saboda haka ina ga muku da yanzu ni dai a kaina wallahi nafsi nafsi nake yi, Allah nake so in gama lafiya. Saboda haka ba ina yi in da gaske nake Allah ya sani, in ba da gaske nake ba ma Allah ya sani. Ba zan yi wata magana a ɓoye ba. Allah ya bani damar duk wani mai mulki in je in gaya masa gaskiya, ga ni gashi na je na yi. Da ba zan iya ba, Allah ya bani damar in ga wanda za su iya ganin su, su gaya musu, su ma mun yi. In ba zan iya wannan ba ma, shine Allah ya ce to ni in yi adafal iman din, ni in yi imani na kaina. Wannan shine imani ma na ƙarshe wanda ba shi Allah ya fi so ba. To duk uku na Allah ya bani damar ina kuma yi. Saboda haka na mutu ba na regretting. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya cika mana da imani. Amma wannan abu da na faɗa nan, idan wani bai ji daɗinsa ba, a yafe mun, a gafarta mun. Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum.
A ce da wai yau mai kuɗi da shekaru da buwaya shi yake cikin makararsa ake shirin sakawa rami har a sa ƙasa a bar shi wannan ramin, ba batun a sa shi koda da kwandala da za ta nuna sambal ɗin shi an zira an bar shi. Babu wata kalkuletar duniya da za ta ce da kai ga yawan kuɗin can nashi, amma yau gashi nan a kwance nan cikin makarashi ana hirin a sa cikin kabarin shi. Daga shi sai irin halin da ya shuka. To don Allah ina ga kai da ni fukara'u da kan nema kake yin sata, da kan ka tara kuɗi kake wa bawa illa, da kan sai kai kuɗi kake yin shirka, da kan kai mulki ko ka zamna mulkin ake a shari'a da zage-zage gabanka, da kan a ce ka samu idan ka ya rufe ba ka ma tuno da wannan aya. To shin wai duk mulkin da za ka da duk kuɗin ka kayi ɗan tatan nan? To yau kana gani gashi nan a kwance nan cikin makarashi ana hirin a sa cikin kabarin shi. Ya rage masu zafin nema su gane yin kuɗi isa da daular mulki ƙarshen ƙaramun nan ne. Shi dai muna mai kyakkyawan zaton yana cikin amincin Allah don irin kala halin da ya shuka. To kai fa me ka tattara da da shi kake guzurin zama cikin kabarin kan? Jan aikin da ke a gabanka.
In na tuna zaman duniya sani sai in ji zuciya ta na ƙarfi. In na tuna shiga ɗakin kewa, yanzu in ji kamar za in kuka. Na san ina da laifi mai dama, ban san abin da za in cewa ba. Da wuyan wargi aka wargi, mai kiɗan kare da ya ji kiɗan kura.
Idan Allah ya kai mu gobe, za mu bibiya ga waɗanda suka san marigayi Ali Aminu Ɗantatan suka yi zama da shi na gadaga don su ba mu halin shi. Sannan ma za mu karɓi testimoniya na shaidu daga 'yan gari na wanda duk suka san shi. Inda kuma ba wani shu'uni ba da feleke irin na Larabawan ƙanni, gobe Talata ne ake sa ran binne Ali Aminu birnin Madina can ƙasar Saudiya. Allah ya ji ƙanshi.
Waƙar alazan zan taɓa muku ƙanƙane, ya bar wasiya mai yawa nan duniya, manyan Kano duka ya haɗa su ɗaya, ya ce ku gafarce ni da rahmaniya, duka sun faɗa wallahi min yafe maka, babba da yaro ɗaukacin muka na wuya, ya al'asan Allah shi gafarta masa, rahama ta za mu gare shi dan Tijjaniya.
Kada kuma a manta za a dinga ji da ganinmu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok idan ka sa adireshin Lumana Radio International. A nan ɗin za ka ji mu mu ji ka. Iyaka kuma abin da ya sauka kenan a ɗinke rigar ƙayan na wannan rana, Allah ya sa babu wanda ta soke. Sai goben Allah ya kai mu. Kannan kin kuma mamadin dukkanin abokan aiki waɗanda ake jinsu a gansu da ma waɗanda ba a jinsu bare a gano su. Ka san abokan aikin na fili da na ɓoye ne a wannan taɗi. Da ma kai mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta har ma da masu mana fatan hairi. Daga nan dandilan Facebook, YouTube da TikTok, Yakubu Musa Fage ke cewa mu zam lahiya. Na baku kalau.